سورة الليل مكية 21.
سورة الفيل مكية 5 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة العاديات مكية. سورة الطارق مكية 17 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس، والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم، والله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم، ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس، والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم، والله غفور حليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa da komai, mai cikakken iko, wanda yau ma cikin falalarsa da karamcinsa ya sake raya mu, ya nuna mana wannan yammaci mai albarka cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, musamman a cikin waɗannan kwanuka, wato al'ashirar awakhiri masu ɗumbin daraja, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kwaɗaitar da mu a kansu, wanda sahabbai suka ce mana ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama mutum ne jajirtacce dagagge a kowane lokaci cikin aiki na bin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Musamman aka ce Ramadan ya zo, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yakan ninninka himmansa da ƙoƙarinsa, kuma yakan yawaita sadakoki da yawan tsayuwa da yawan karatun Alkur'ani, yawan ambaton Allah. Musamman in aka ce goma ta ƙarshe sun zo, aka ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wato yakan naɗe shinhuɗa shi gaba ɗaya, sai ya jingine, sai ya ɗarme ainihin tumurin shi da kyau, ya ɗamara sallallahu alaihi wa sallama ya raya dare, wa aiqaza ahlahu, wa yakan tada iyalansa. Don haka muna cikin kwanuka masu daraja, masu haske, masu ɗumbin alkhairi. Duk da ba za mu iya yin irin na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ya karɓi gurgudan abin da ya ba mu ikon aikatawa na alkhairi a cikin waɗannan kwanuka. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sada mu da rahman nan da ake samu a farkon watan Ramadan, da gafaran nan da ake samu a tsakiyar watan Ramadan, da kuma yanta daga wuta da Allah maɗaukin sarki ke wa bayansa kyauta da shi a ƙarshen watan Ramadan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu daren Ramadan, daren Lailatul Qadr, kuma ya karɓi addu'o'inmu, ya ji kan mariganyenmu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya biya bukatunmu, ya shafe hawayenmu, albarkan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, albarkan Alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: La taj'alu Allah 'urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bayna an-nas wallahu samiun alim. Ya ku bayi mu'minai, saboda ƙarshen ayar da muka kwan a kanta, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: "Wa'lamu annakum mulaquhu wa bashshiril mu'minin." Ku sani, ya ku bayi, cewa ku masu gamuwa da Allah ne fa tabaraka wa ta'ala, babu shakka ba makawa za ku haɗuwa da Allah. Kuma daman shi musulmi na ƙwarai wanda ya yi imani da Allah, ai yana daga sharuɗan imani guda shida, ka yi imani bil yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Don haka ranar ƙarshen nan, a ran nan ne dukkan bayi gaba ɗaya za su haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce: "Yawma izin tu'raduna la takhfa minkum khafiya." Ranar alkiyama za a bujiro da ku ga Allah Tabaraka wa ta'ala, za a tsaida ku duk mutanen farko da na ƙarshe, za a tashe mu a bigire ɗaya, duk za mu tsaitsaya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce, amma duk da firgici da hautsani da tashin hankali da razani da zai mamaye zukatan mutane ranar alkiyama, Allah ya ce, amma ka yi albishir wa bayin Allah wanda suke masu imani. Allah zai sauƙaƙe musu wato wannan razani, ba zai wato tada musu hankali ba. To Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya yi wa bayinsa muminai albishir, sai kuma yake kafa musu doka. Wala taj'alu Allaha urdatan. Ya ku bayi muminai, kada ku sanya Allah tabaraka ta'ala urdatan, wato sababi wanda zai hana ku li aymanikum, ga ainihin rantsuwarku. Bi ma'ana, la taj'alu Allaha urdatan ay alhalfu billahi, ka ku sanya rantsuwar da za ku yi da Allah tabaraka ta'ala ya zama to urdatan, wato wani dalili ko wani sababi mani'atun wanda zai hana ku an tabarru, ku kiwa junanku alkhairi, wa tattaqu, kuma ku ki jin tsoron Allah tabaraka ta'ala cikin sada zumuncinku da kuma aikata alkhairi wa juna. Kana halafa wahidun, wani mutum ne ya yi rantsuwa Allah ya fa'ala, cewa ba zai aikata abu kaza ba. Wa ba'da zalika lamma arada al'auda, to bayan haka lokacin da ya so ya koma zuwa ga abin nan da ya ce ba zai aikata ba, yake son ya zo ya aikata shi, ila ma kana ya fa'alu, yake son ya koma zuwa ga abin da yake aikatawa wanda kuma da ya ce ya rantsuwa cewa ba zai aikata ba. Qala, sai ya ce, mana'anil halifu, rantsuwar da na yi, anni halaftu billahi, rantsuwar da na riga na yi da Allah tabaraka ta'ala shine ya hana ni. Ma'ana abin da ake nufi, wato mutane a da sun kasance mutum idan yana son ya yanke zumunta da ɗan uwansa, ko yana son ya yanke wani alkhairin da ya saba wa ɗan uwansa saboda wani dalili, sai ya afka da rantsuwa. To idan ya riga ya afka da rantsuwa cewa ba zan ƙara wa wani abu kaza ba, ko kuma ko ya ayyana mutumin nan cewa ba zan ƙara wa wani alkhairi ba, ko kuma a'a, ba zan ƙara yin alkhairi ba mutlaki misali. To shikenan, duk lokacin da wasu daga cikin 'yan uwansa ko talakawan da ya kamata ya taimaka wa ya musu alkhairi sai suka bujuro masa suna neman alkhairinsa, sai ce, ayya, da ban yi rantsuwa ba ne, ai da na yi. Shi kuwa ya yi rantsuwar dama da gangan ne dan wato ya katange dukiyarsa, dan ya daina ɗiba daga ciki yana wa mutane alkhairi. Idan mutane suka zo neman alkhairi a wajen, sai ya ce, wallahi na riga na yi wani kuskure, na yi rantsuwa da Allah cewa ba zan yi ba. To kaga yanzu in rantse da Allah cewa ba zan yi abu, kuma yanzu in dawo in aikata abun, ai wannan abu ne wanda yake wato bai dace ba. Kuma dama shi da gangan ne ya yi haka dan ya hana alkhairi. Sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da doka cewa kar a sanya rantsuwa ta zamanto sababi wanda zai riƙa hana mu wato kyautatawa ‘yan uwanmu ko kuma sada zumuncinmu ko sadar da alkhairinmu wa junanmu. Wala taj'alullaha urdatan, kada ku sanya Allah da kuka rantse da shi ya zamanto urda, shine dalili ko sababi wato li aymanikum, ga ainihin rantsuwarku, an tabarru, da zai hana ku yin kirki, wa tattaku, ko kuma ya hana ku jin tsoron Allah wajen yanke zumunci.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la taj'alul halifa, wato la taj'alul halifa, ka ku sanya rantsuwa illatan tamna'ukum, wato dalili da zai hana ku min an taf'alul birra, da zai hana ku ku aikata alkhairi, wa tuslihu bainan nasi, ya hana ku yin sulhu da kuma gyara tsakankanin mutane. In mutum ya riga ya afkar da rantsuwa a wancan lokacin cewa shi ni ba na ƙara shiga tsakanin suwani ko kuma ba zan ƙara shiga zancen suwani ba, shikenan duk lokacin da kuma wata matsala ta shiga tsakanin waɗancan mutanen, gashi shi ya kamata ya shiga ya sulhunta kuma ana jin maganansa, amma da ya tashi keta sai ya afka da rantsuwa. To yanzu in aka nemi ya zo ya sulhun nan sai ya ce ai na riga na yi rantsuwa, kuma ai karya wannan rantsuwan kuma sabawa Allah ne. Da Allah tabaraka ta'ala ce daga yau ku ƙara yi, kan mutum ya ƙara rantsuwa akan wani abu wanda Ubangiji subhanahu wataala bai sanya mishi kunci ko haramci a ciki ba, ya ce ba zai ƙara yi, ya rantsa da Allah ba zai yi ba. Ai kaga sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu lokacin da Safwan ya shiga cikin lamarin sai da Aisha, lokacin da aka jefe ta da abin da aka jefe ta da shi, wato sai ya dan shiga ciki shi ma ya yaɗa wannan abu. Shi kuwa wannan bawan Allah ya kasance talaka ne, sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shine yake ɗauke da yauninsa, cinsa, shansa, sitirarsa da kula da shanin iyalinsa gaba ɗaya. To wannan abin sai ya ɓata wa sai na Abubakar rai, ya ga cewa mutumin da yake wa irin wannan alkhairi kuma a ce a same shi da harshensa ya shiga cikin mutuncin wato sai da Aisha, ya yi tarayya da mutanen da suke mata ƙazafi, sai ya rantse akan cewa ba zai ƙara mishi wani alkhairi ba, ma'ana ya janye duk abin da yake mishi na alkhairi. To Allah maɗaukin sarki da yake shi Ubangiji karamci yake so, sai Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yutu ulul qurba. Ai kar masu daraja daga cikin ku, sai na bakar kenan, masu yalwa wanda Ubangiji subhanahu wataala ya ba yalwa na arziki, kada su yi rantsuwa mana akan cewa ba za su ƙara ba makusancin su wanda da sun kasance suna taimaka masa, suna masa alkhairi. Allah ya ce kasu yi haka. Har inda Allah yake cewa ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kuma ba ka son Allah ya yafe muku ne? Sai na Bakar radiyallahu anhu lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta mishi wannan aya, sai ya ce wallahi ina son Ubangiji ya yafe min, ya min gafara. Yace daga yau kuma na dawo da dukkan alkhairin da na saba yawa wancan mutum, sai ma abin da ya karu akan haka. To wannan shine hali na karamci irin na bayan Allah mu'mini. Allah ya ba mu ikon koyi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa tattaku wa tuslihu bainan nas, kan rantsuwa da kuka riga kuka yi ya hana ku jin tsoron Allah akan abin da aikata shi tsoron Allah ne, rashin aikata shi kuma fasikanci ne, amma kuma ku sa rantsuwa da kuka yi zamanto katanga ne wanda zai hana ku kaiwa ga aiki na tsoron Allah, kuma ya hana ku yin sulhu tsakankanin mutane, alhali kuwa kuna da damar yin sulhun nan kuma ana shuraran ku. Wallahu sami'un, Allah tabaraka ta'ala mai ji ne da ahwalikum, ga ainihin faɗi naku, alimun bi ahwalikum, masani ne da halayenku. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce Allah bayya kama ku bil-laghwi da yasashiya fi aymanikum a cikin rantsuwanku. Tunda ai maganan kar rantsuwa ta zamanto katanga ko datsiya da zai hana mutane aikata alkhairi, to ana son kuma wato aiwa mutane bayanin rantsuwar kala nawa ne, kuma shin dukkan kowane rantsuwan ne yake zamanto laifi, kuma yake zamanto in an riga an yi shi kenan babu dama a tsallake zuwa ga abin da aka yi rantsuwa cewa ba za a yi ba. Sai Allah ya ce la yu'akhidhukum Allah, lalle Allah madaukin sarki bai ya kama ku billahi da yasashiya fi aymanikum a cikin rantsuwanku, wa huwa ma yasbiqu ilayhi lisan, wato lahul ayman shine wato rantsuwa da harshe ke gabata zuwa gare shi. Kamar mutumin da ya saba, misali kamar mutanen Najeriya, zaka ji duk maganar da za su yi mutum zai ce wallahi wallahi wallahi, nan fa cikon zance ne kawai, shi fa bai kudurci rantsuwa cikin zuciyar shi a lokacin da yake faɗin wannan ba. Hasili ma harshen shi ne ya riga ya sabo da haka, duk maganan da zai yi, wata kalmar da zai furta sai ya ce wallahi billahi lazi, wallahi billahi lazi. Alhali kuwa wallahi da billahi lazin nan kalmomi ne da aka tanada a cikin shari'a wanda suke na rantsuwa, amma kuma shi a lokacin da yake faɗa shi ba rantsuwan yake nufi ba. Kamar Yanda in almajiri ya zo kofan gidanka yana alaro, zaka ce haƙuri. Ai ka a nan ba wani abu ka mishi ba, balle a ce wato haƙurin nan da kake bashi dan zuciyar shi ta huce ko ya haƙura. Faɗin haƙurin nan ya zama wani ƙurfi ne, shi almajirin ya fahimta, kai ma da ka faɗi haka ka gane. In an ce haƙuri, kamar ana nufin cewa babu kingin abin da za a iya bashi a cikin gidan. To shi ma rantsuwar akwai irin wannan nau'i, irin rantsuwar da harshen mutum ya yi sabo da shi kuma yake rigaya zuwa gare shi. Duk lokacin da mutum zai yi magana, shi bai kudurci rantsuwa a cikin zuciyar shi ba, kuma ba rantsuwa yake nufi ba, amma kuma harshen shi ya riga saba da wannan kalma. Duk maganan da zai ce wallahi na rantsa da Allah, billahi lazi. To irin wannan shine lahul ayman, yasasshiyar wato rantsuwa wanda Ubangiji subhanahu wataala bai ya kama bayi da shi, ba irin shi ba ne wanda ake magana akai. An gane? Min ghair qasdin, wato rantsuwa da harshe yake gabata zuwa gare shi ba tare da ainihin nufi ba. Inda shafi'iyya ta wajen wato shafi'iyawa, la wallahi, kamar mutum ya ce la wallahi, a'a wallahi. An zo ana magana, wani ya kai ne kace kaza? A'a wallahi ba ni ba ne, wallahi ba ni ba ne. Rantsuwan nan da yake yi ba hakikatan wai rantsuwa yake nufi ba. A in bai sa wallahi a cikin maganan shi a daidai wannan lokacin, kamar maganan bata cika ba da yake gani, saboda harshe ya riga ya saba da haka. To irin wannan wato ba rantsuwa ba ne wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake kama bayansa da shi akan cewa sai sun yi kafara, ko kuma ba su yi kafara ba sai an musu azaba ba. Don mutum ya ce bala wallahi, eh wallahi. A wajen Malikawa, man tayaqqana bi shay'in, wanda ya sakankance da abu, fa aqsama alaihi, sai ya yi rantsuwa a kansa, fa bana khilafu, sai sabanin shi ya bayyana. Wannan shine ake kira wato yasasshiyar rantsuwa. Aka ce kamar wannan zaman da muke, sai wata akuya mai wanda ta yi maka kama da barewa sai ta wuce. Kai a lokacin da ka ɗaga ido ka ga wannan akuya, hakikatan barewa ce ka gani. Sai ka ce la barewa, wallahi barewa, ga barewa ta wuce. Sai ka ce barewa kuma ka ce na rantsa da Allah wallahi ni barewa na gani. Aka fita sai aka ga akuya ce ba barewa ba ce. To kaga wannan shi ma ba rantsuwa ba ce wanda take da matsala ko kuma wanda za ta jawo ma mutum wani zunubi ko kuma azaba ba. Shine abin da ka sakankance da shi kuma sai saɓanin shi ya bayyana. Kai abin da idonka ya nuna maka, fahimtarka ya yi idrakin shi, shine cewa abu kaza ne, amma kuma da aka dubo abun sai aka ga kuma ba shi ba ne. To tun da dai ba da gangan kai rantsuwa ba, kasancewa akuya bace, kuma kace wallahi barewa. Inda misali ka tabbatar da cewa akuya ce, sai ka ce to barewa, aka ce a barewa kuma ba barewa ce, kace na rantsa da Allah barewa ce. To kaga a nan kai wasa da hankulan mutane kuma kai rantsuwa. To ita irin wannan rantsuwar Allah madaukin sarki yana kawo mutum da shi. Rantsuwa da makala uku ce. Akwai rantsuwa akan la'af alanna, na rantsa da Allah wallahi sai na yi kaza. Kamar ka rantsa akan cewa wallahi inda mun gamu da wani sai na mare shi misali. Kagan wajen aikata kenan, ka ce za ka aikata kuma ka karfafi aikatawa taka da rantsuwa. Ko kuma la af'alu, na rantsi da Allah ba zan yi kaza ba. An gane? Na rantsi da Allah wani ba zan ƙara mishi magana ba. To kagan biyu kenan ko? Guda ka rantsuwa akan cewa za ka aikata, guda ka rantsi akan cewa ba za ka aikata ba. To waɗannan rantsuwan guda biyu su ne suke buƙatar kafara. Idan ka ce ka rantsa da Allah sai ka aikata, sai kuma ka zo baka aikata ba, to ka karya rantsuwa, sai ka yi kafara. An gane? Idan ka ce ba za ka aikata ba, ka rantsa da Allah, sai ka zo ka aikata, shi ma ka karya rantsuwa, sai ka fita kafara. Na ukun su shine ake kira al-yaminul ghamus, rantsuwa mai dirmiyar da ma'abucin yinta cikin wuta. Wannan kuma ba kafara a ciki, saboda tsananin girmanta da bala'in da ke kumshe a cikinta, sai shari'a ta ma ɗauke zancen kafara ma a kanta, babu. Domin wannan yana daga cikin kaba'ira wanda kuma zai iya dirmiyar da mutum zuwa ga wuta. Don haka babu wata kafara da za ta kankare ma mutum irin wannan rantsuwa, sai dai ya tuba ga Allah tabaraka ta'ala kuma ya lazumci istighfari. Wato yaminul ghamus shine mutum abin da ya san ba gaskiya ba ne, ba haka abin yake ba, ya zo ya rantse da Allah Ya ce wallahi haka ne, kamar irin mutanen da ake neman su shaidan nan akan ƙarya. An gaya mashi hakikanin yadda abin yake da gaske, amma kuma so ake a juya abin ya koma ba haka ba. Shi sai ya zo dan ya bada shaida, sai ya rantsa da Allah akan cewa abin nan ba haka ba ne, ko kuma abin nan haka ne. Misali in ƙarya ce aka kullawa wani mutum, ya rantsa da Allah cewa wallahi haka din ne, wani nan halin shi ne. To irin wannan rantsuwa ba a kafara a cikinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce iyyakum wal yamin al ghamus, fa inna yamin al ghamus tada'u diyar balaqiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce na kiyashe ku daga irin wannan rantsuwa, rantsuwa na da gangan, mutum ya san abu ba haka ba ne, ya zo ya rantse, ya rantse akan cewa haka din ne, ko ya san haka ne ya rantse akan cewa wallahi ba haka ba ne. To irin wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce tarwatsa gida yake yi. Irin wannan rantsuwa wato tarwatsa gidan mutum yake, ya mai da gidan mutum ya zama fako, duk iyalan gidan ba za su jitu ba, komai zai tarwatsa kuma gidan zai lalace, wal iyazu billah. Kuma ga azaba kuma mai girma da take jiran ma'abocinta a lahira, sai dai in ya tuba. Irin wannan rantsuwa tuba ne kadai wato maganinta, mutum ya tuba man Allah tabaraka ta'ala tuban na gaske, kuma ya riƙa yin istighfari, an babu kafara a ciki. Amma wancan guda biyu da suka gabata, wallahi zan aikata ko kuma wallahi ba zan aikata ba, abinda kace ba za ka aikata ba sai ka aikata, abinda kace za ka aikata sai ba ka aikata shi ba, wa'annan su kan ka karya rantsuwa kenan, sai ka yi kafara. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, Allah tabaraka ta'ala bayya kama ku bil-laghwi da yasashiya, ma'ana shirme, fi aymanikum cikin rantsuwanku, shine irin rantsuwar nan da muka yi magana wanda harshe yake gabata zuwa gare shi ba tare da nufi ba. Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, sai dai Allah madaukakin sarki yana kama ku ne da laifin rantsuwar da lokacin da kuka yinta zuciyarku ta kudurce shi da gaske, niyyar da kuka ɗarma niyyar rantsuwa ne. An gane? Kun ɗarmi niyyar rantsuwa a lokacin da kuka yi rantsuwa. To irin wannan rantsuwa shine Ubangiji subhanahu wataala yake kama ku da shi. Wallahu ghafurun, Allah mai gafara ne, lima kana min Allah, ga abin da ya kasance na daga rantsuwa wanda yake yasashiya, halimun, mai jinkirin uquba, an mustahiqiha, ga waɗanda suka cancanci ma uquba, amma kuma Allah madaukakin sarki saboda haƙuri irin nasa yakan jinkirta uquba ga bayi ko suwa tuba. Idan suka tuba, to Allah madaukakin sarki kuma yana shirye zai yafe wa duk bawan da ya tuba yayi istighfari. Idan kuma ba su tuba ba, to shikenan a wannan lokacin kuma azabar Allah tabaraka ta'ala sai ta cancanta a kansu. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ba mai saurin yin uquba ba ne ga bayansa, saboda Allah madaukakin sarki wato da ya ce mana ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Shi dan adam an wakilta masa mala'iku guda biyu, raqib da atid, waɗanda suke tsaronsa, suna kula da motsinsa da faɗai nasa da kuma ayyukansa. Idan bawa sai ya furta wata kalma wadda take ta saɓon Allah, ko ya aikata wani abu na saɓon Allah, to Allah maɗaukin sarki ya naɗa mala'ika wanda yake ɓangaren dama, wanda shi ayyukan da mutum ya aikata na alkhairi aka umarce shi ya riƙa rubuta. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya naɗa shi, shine sarki, shine shugaba mai ba da umarni ga ɗayan mala'ika wanda yake ɓangaren hauni, wanda shi kuma laifuffuka da zunubai yake rubutawa. To idan bawa ya aikata alkhairi, shi wannan mala'ika na ɓangaren dama, tunda shi ne shugaba, bai jiran izinin kowa, a take kana aikata sai ya rubuta alkhairin, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala so yake bayansa su samu rahma. Mutum na aikata alkhairi, shi bai jiran kowa, bai jiran izinin kowa, sai ya rubuta. Dama yana da izini daga halaran Allah tabaraka ta'ala, kuma ba wakilta cewa dole sai ya nemi izinin abokin wato tarayyar shi na daga mala'ikan ba. Shikenan, don haka kana aikata alkhairi sai ya rubuta shi. Amma shi kuma ɗayan wanda aka wakilta ga ainihin rubuta sharrukan da ka faɗa ko ka aikata, shi kuma idan ka aikata kuskure ko ka faɗi wato wata magana wadda ba daidai ba, ba zai rubuta shi ba. Ga wato takarda a hannunsa, ga alƙalami, amma kuma sai ya nemi izini a wajen wato shugabansa, shine mala'ikan nan Na ɓangaren dama ya ce to fa wannan bawan Allah fa ya faɗi magana ta laifi ko ya aikata kuskure, ya in rubuta? Sai shi kuma mala'ikan ce a'a, kada ka rubuta. Shi kuma an ce kai saba mishi, dole sai da umarnin shi zai, sai ya ce kada ka rubuta tukuna, bari mu saurara mishi ko ya tuba. Sai a saurara masa. Can in an jima kuma ya ce har yanzu bai tuba ba, in rubuta mishi zunubi? Sai ya ce a'a, kada ka rubuta, mu jira shi, tana waya tuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an jira shi har tsawon awa 6 akan laifin da ya aikata ko kuma ya faɗa. Idan Allah maɗaukin sarki bai sa marafkani ba ne, sai ya tuno cewa abin da ya aikata ko kuma ya faɗan nan fa saƙon Allah ne, sai ya tuba ga Allah tabaraka ta'ala, ya ce astaghfirullah, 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 shikenan ya hutar da mala'ikar shi wanda yake ta jiran lokaci yayi ya tabbatar da zunubi. Kaga kenan ba zai yi rubutun ba kenan ko? To kenan mala'ika na ɓangaren hagu mai rubuta laifuka, idan mutum ya tuba kafin awa 6, shikenan ba zai rubuta wannan laifin ba. Ta ita tuba da kanta ai ibada ce, ta kuma a maida wannan tuban nan ta zamanto lada kuma, sai mala'ika na ɓangaren dama ya rubuta masa lada. Amma in ya zamana shi marafkani ne, ya rafkana, irin mutane ne wanda ba sa istighfari, ba sa ambaton Allah, ba sa salatin annabi, ba sa tuno abin da suka aikata na kurakurai, to shi kenan bayan awa 6 sai a ce mala'ikan ya rubuta. To kaga kenan ai rafkanuwa ta kai rafkanuwa, inda mutum ya yi saɓawa Ubangiji subhanahu wata'ala, alhali kuwa yana mai hankali ba mahaukaci ba, kuma ya awa 6 bai tuna da cewa ya yi laifi ba. Wannan alama ce ta cewa babu imani a cikin zuciyar mutum. Saboda Allah maɗaukin sarki abin da ya faɗa kan muminai cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah maɗaukin sarki ce su muminai su idan suka aikata wani kuskure ko wata alfasha ko suka zalunci kawunansu, domin da an bawa bai iya zaluntar Ubangiji ba, in suka zalunci kawunansu da aikata wani zunubi, a take sai su tuna. Shi mumini ba wai kuskure a bai aikatawa ba, sai dai bayya tabbata akan kuskuren kullum, kuma bayya mance kuskuren da ya aikata. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce shi mumini idan ya aikata zunubi, zunubinsa yakan damunsa, sai ya ga zunubin nan sai a masala mishi kamar wani katon dutse ne wanda ya fi garin nan girma, gashi an babbako dutsen nan a saman kanshi yana reto kamar zai faɗo mishi. Haka mumini yake ganin zunubi idan ya aikata, hankalin shi ba zai kwanta ba, sai ya ji kamar dutsen nan yanzu zai faɗo mishi ya murje shi. Hankalin shi ba zai kwanta ba sai ya nemi gafaran Allah tabaraka ta'ala, ya istighfari, sa'annan zai ji an ɗauke mishi wannan dutse. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ce shi munafiki kuwa, wato zunubinsa komin girman shi idan ya aikata bai wuce matsayin ƙuda ba da ya zo zai shige mishi hanci sai ya haka. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace kamar ya kwaɓe wani kuɗa ne da zai faɗa cikin hancin shi ko cikin bakin shi, ya wuce wannan zancen kuma. To kaga irin wannan shine zai iya yin awa 6 nan asho so 6 ma bai tuna cewa ya sabi Allah ba, ballanta na ya tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Akwai hadis da sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya rawaito. Sayyidina Abubakar Siddiq bai da yawan hadisai, saboda shi mushahadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi rinjaye a kansa. Ko da yaushe shi tunanin shi manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi yasa za a daɗe ba ji cewa ga hadisin da sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya rawaito. Amma daga cikin ahadin hadisai da ya rawaito akwai hadisin ma asarra man istaghfara walau ada fil yawmi 70 marra. Shi mai yin istighfari, mai neman yafiyar Allah tabaraka ta'ala bayan yayi laifi, wannan kam ba za a rubuta shi daga masu tabbata a cikin zunubi ba, ko da ya koma ga zunubi so 70 a cikin wuni ɗaya. In dai har in yayi laifin ya tuna yayi laifi kuma yayi istighfari, Allah kuwa zai yafe mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da zai koma ga zunubi har so 70 a wuni ɗaya, wannan mutum ba za a tabbatar da sunan shi a cikin diwanin almusirruna ala zambi ba, masu tabbata bisa zunubi. Saboda yau ya aikata an shafe, in ma har an kai ga rubutawa to ya tuno ya tuba ya istighfari an goge. Ya sake aikatawa, in ma an rubuta din ya tuno ya tuba ya istighfari an shafe. In kuma a'a yana daga waɗanda ba sa rafkana, ba za su kai awa 6 ba su tuna Allah suka nemi yafiyar Allah ba, to kaga Sai ya zamana a takardun ayyukansa na laifuffuka bai ma ba mala'ika mai rubutun damar rubutun ba. Ya aikata laifi, yana ida laifin kuma ya tuba ga Allah, mala'ikan bai kai ga rubutawa ba, ya sake aikata. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko da so 70 mutum zai aikata haka a cikin yini, Allah madaukakin sarki ba zai tabbatar da shi daga cikin bayansa masu tabbata a cikin zunubai ba. To Allah maɗaukin sarki ghafurun, mai gafara ne, halimun, kuma mai jinkirin ukuba ga masu saba masa. Domin Ubangiji subhanahu wataala ba dan yana jinkirta ukuba ba, ba dan shi Allah maɗaukin sarki mai haƙuri ba ne, to ai da gaba ɗayan bayi ma tuntuni sun hallaka. Saboda inda misali Allah maɗaukin sarki zai aikata da wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda ya aikata da al'ummomin da suka gabata, to ai kowace al'umma daga wa'ancan da suka gabata, wa'anda aka hallaka da su, wani zunubi ne suka shahara da shi daga cikin zunubai manya-manya. Al'umman sai ta shahara da ɗaya daga cikin zunuban. Misali kamar mutanen Annabi Shu'aibu, abin da suka shahara da shi har Allah maɗaukin sarki ya musu azaba, ya turo musu manzo ma tukuna dan ya zo ya gargaɗe su, da ba su ji ba ya hallaka da su. Wato tauye mudu suke yi wajen ma'auni, wato suna rage ma'auni, suna rage tiya. Wannan shine zunubinsu da suka yi fice da su, Allah maɗaukin sarki ya hallaka da su. Mutanen Annabi Lutu kuma, su kuma suna zai kewa ainihin mazaje ne ta ainihin bayansu. Wannan shine zunubin da suke aikatawa, Allah maɗaukin sarki sababin haka ya hallaka da su. Mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, su suna cutan annabinsu da aka aika musu, sannan kuma sun kafe akan bautawa gumaka. To yanzu in muka dibi waɗannan zunuban gaba ɗaya, wanne ne wannan al'umma ba ta aikata daga cikin wannan zunuban? A cikin al'umma guda, duk zunuban da al'ummomin suka yi aikatawa aka hallaka da su, to babu wanda ba a aikata cikin wannan al'umma. Amma da yake shi Ubangiji subhanahu wataala ghafurun halimun ne, mai gafara ne kuma mai jinkirin ukuba ne, shikenan sai ya jinkirta da ukuba. A cikin jinkirin ukuban nan sai kaga mai laifi ya zo ya gane kuskuren shi, ya ma tuba, kuma ya koma cikin salihan bayi. Shikenan ba ma maganan zunubin shi a lahira kwata kwata. To wannan al'umma kuma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, abin da yasa muka samu haka, sai mu ce Allah saka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da alkhairi, saboda arzikin shi muke ci. Allah madaukin sarki cikin suratul Anfal ya ce wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah madaukin sarki ba zai taba azabta da azaban wato al'ummanka ba alhali kuwa kana cikin su. Saboda kafin sababin sabkan wannan aya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance in ya tuna abubuwan da al'ummatai da suka gabata suke aikatawa har aka hallaka da su, in ya tuna cewa al'umman shi tana aikata linkin ba linkin haka, sai ya riƙa jin tsoron ka aje ba watan wata rana Ubangiji subhanahu wataala ya umurce shi irin yadda ya umurci Annabi Yunusa, ya ce fita daga cikin al'ummarka, zan dirmiye da su in hallaka da su. Annabi yake jin wannan tsoro. To Ubangiji subhanahu wataala bai ya son ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin damuwa. Sai Allah madaukin sarki ya sabkar da wannan aya, wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Ya ma'aikin Allah, ka aje hankalinka, in dai batun hallaka da al'ummanka ne akan zunubai da laifukan da suke aikatawa irin yadda muka hallaka da al'ummomin da suka gabata, ai Allah ba zai musu haka ba, wa anta fihim, matuƙar kai kana cikin su. To kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin lisanul hal din sai ya ce to ya Rasulullah, ya Ubangiji, na gode, to amma ka ce matukan ina cikin su, ai wata nan kuma tafiya zan yi bar su, tunda ya san ai mutuwa zai yi. Saboda tuntuna Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ba lisanul hal nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amsa, sai ya ce wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai hallaka da ba zai azabtar da ainihin al'ummarka ba ko da bayan ka tafi, matukan suna istighfari. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, yake gaya mana cewa a taraktu fikum amanataini, ya ce anzalallahu alayya amanataini fi ummati. Allah madaukin sarki ya sabka min da amanoni, ma'ana kwanciyar hankali guda biyu cikin shanin al'umma. Na ɗaya, Allah madaukin sarki ya ce wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai azabtar da azab al'ummarka ba matuƙar kana cikin su.
Wa ma kana Allahu mu'azzibahum, Allah ba zai halaka da su ba, ba zai azabtar da su ba, wa hum yastaghfirun, matukan suna istighfari. Sai annabi ya ce fa iza zahabtu taraktu fikum istighfar, in na tafi na barku, to na bar muku istighfari, matukan kuna istighfar ba za ku halaka ba. To kaga a nan za mu iya cewa masu yin istighfarin nan waɗanda suka ɗauki alkawali akan istighfari kuma suka wajabtawa kansu yin istighfari a matsayin ibada, suna istighfari da zamman cewa zunuban da suka yi aikatawa Allah maɗaukin sarki ya yafe musu, ya kankare musu. Sa'annan kuma suna istighfari akan cewa ko da misali istighfari ɗai ya isa ya zamanto sanadin yafiyar zunubansu gaba ɗaya, to sauran istighfarin da suke ta yi suna yin sa a matsayin miƙa wuya da bin umarnin Allah. Saboda Allah maɗaukin sarki cewa ne astaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku. Ashe istighfari ibada ne, ko da baka da laifi, misali kaddara baka yin zunubi, kai masumi ne, to yin istighfari ibada ne ai. Saboda ai iya matsayinka ko da kai masumi ne ba za ka kai matsayin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Shi bai taɓa yin zunubi ba, bai taɓa tunanin yayi laifi ba ma, amma kuma yana istighfari. To istighfarin shi na menene? Ka an kenan ashe istighfari ita kanta ibada ce mai zaman kanta, ko da baka da laifi. To ballantana muna da laifi. To wannan istighfarin nan da muke yawaita yi sai ya zamanto kankarewa ga zunubanmu, sa'annan kuma sai ya zamanto ibada ce muka yi wa Ubangiji subhanahu wata'ala, mun bi umarnin Allah da ya ce mu riƙa istighfari. To dukkan mutanen duniya gaba ɗaya wato suna cin arzikin masu istighfari, saboda abu biyu ne kadai ya hana Allah maɗaukin sarki ya safka da azaba bisa wannan al'umma. Abu na ɗaya, kasancewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin al'umman shi, Allah ya ce ba zai azabta da su ba. Abu na biyu, Allah maɗaukin sarki ya ce in annabi ya tafi ma ya koma ga rahmar Allah, matuƙar al'ummarsa suna istighfari Allah ba zai hallaka da su ba. To kaga kenan su wane ne wato Allah maɗaukin sarki ya tsaye da azabarsa, ya kame azabarsa gabarin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam albarkacin su in ba masu istighfari ba? Ko da ana zagin su, ko ana kafirta su, ko ana kallon su yan bid'a, ana cin arzikin su ne ba sani ba, ana cin arzikin su ba sani ba. Haka kuma ruwan sama da ake samu, da ainihin tsirrai da ake samu, da ije afatu da Allah maɗaukin sarki yake ta yi, duk albarkacin masu istighfari. Tana yawa kowane musulmi ya ce to ai mu ma muna istighfari. Misali kowa ma zai iya cewa ai ba dole sai yan ɗariƙa ko sufaye kaɗai suke istighfari ba, mu ma duka musulmi muna yi. Sai mu ce eh haka ne, amma istighfarin da sauran musulmi suke yi yana da bamban da istighfarin da yan ɗariƙa suke yi. Ko da lafazin iri ɗaya ne, amma akwai bambanci. Dalili, shi ɗan ɗariƙa ya ɗauki istighfari fa lazimi ne, alƙawali ne addawal ya yi tsakaninsa da Ubangiji, ta yadda ko da wani uzuri zai bujuro masa, ya yi wata guda bai samu adadin istighfarin da yawa Allah alƙawalin zai yi ba, to lalle duk lokacin da ya samu fursa sai ya rama adadin istighfar na wata guda ne. Shin sauran musulmi haka suke? Kenan kana istighfari ne cikin ganin damanka, in ka ga dama sai ka kame ka ƙi, in an ce ba za ka yi ba ka ce a to wa ya sa ni, ai ni na sa kaina, na gaji na huta. To ai ka ji bambanci. Mu mun ɗauki istighfarin nan wajibi ne, dole ne, kuma mun san cewa Allah sai ya tambaye mu in ma ba mu yi ba. Duk batijani, duk ɗan ɗariƙa idan bai yi lazimin safe ba, lalle ya san yana cikin matsala. Ya tabbata ranar gobe kiyama Allah sai ya tambaye shi, me yasa ka ɗau alƙawalin za ka yi istighfari adadi kaza, za ka yi salati adadi kaza, za ka yi hailala adadi kaza, me yasa baka yi ba? Allah sai ya tambaye shi. Ko kuma kaddara Allah maɗaukin sarki ya tajalli ya nuna wa kowane ɗan ɗariƙa a duk yininka gaba ɗaya, ya nuna maka zunubanka da ka aikata dukkansu gaba ɗaya, kuma ya nuna maka yadda istighfari ɗaya da kai ya ragargaza wannan wato zunubanka gaba ɗaya. Kaddara Allah ya nuna haka. Shin in Allah maɗaukin sarki ya nuna maka haka, kai istighfari ɗaya Allah ya rushe dukkan zunubin da ka aikata cikin wunin nan, zai hana ka cike sauran istighfari 100 ba ɗayan? Ba zai hana ba. To saɓanin wani, wani da zai ga ya istighfari ɗaya Allah ya rushe duk zunubin da ya aikata, ya shi kenan. Ko Amma kai ko an nuna maka an rushe zunuban nan gaba ɗaya da istighfari ƙwara ɗaya, kuma haka yake, istighfari ƙwara ɗaya ta ishi duk zunubanmu gaba ɗaya. Amma kuma wanda ba zai hana dole sai ka cika adadin. Hamma in ka rage daga cikin adadin, daga baya ka gano, sai ka ci koshi kuma sai ka yi wani istighfarin kuma na wannan kuskuren da kai. Kuma haka za ka yi har iya tsawon rayuwarka gaba ɗaya, sai ran da za ka shiga kabarinka. To kaga kenan istighfari mai lamba kenan, mai martaba, mai kashe. Irin istighfarin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi ba zunubi yake yi ba, amma kuma yana istighfari. To shi istighfarin shi da yake yi kullum taraqqiyatu yake karawa, yana ƙara hauhawa ne zuwa halaran Allah tabaraka ta'ala. Mu muna yin laifi, muna aikata kurakurai, mu ba ma'asumai ba ne, amma a yaƙinin da muka yi mun tabbatar da cewa istighfari ɗaya in muka aikata, duk irin zunubin da muka aikata ya rushe gaba ɗaya. Amma kuma duk tare da haka mun riƙe adadin da muka yi wa Allah alƙawali akan cewa dole za mu cika, tunda mu muka yi alƙawalin za mu bauta wa Allah da haka, kuma ba mu yi laifi a cikin haka ba. Wannan ya ce wani karambani ya kai ku, zo mu ce ba karambani ba ne, himma ne da ƙoƙari. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce man nazara an yuti Allah falyutihu. Ko duk wanda ya adda wala ya alƙawalin zai bi Allah da wani nau'in ibada, ya bi shi. Kuma akwai babi na nazar a cikin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ayyukan na hadisi sun yi babi, babun nuzur wal ayman, babi ne mai zaman kansa. In kai addawal za ka yi kaza, Allah bai dora maka ba fa, amma idan kai alƙawalin za ka yi, in baka yi ba, ranar alkiyama wannan abun na iya zama matsala, saboda ka kare alƙawari kenan ko. To me matsayin wanda ya kare alƙawari? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce munafiki ne. Don haka masu yin istighfari albarkacinsu Allah maɗaukin sarki ke ruwan sama. In ba don haka ba, da zunuban da al'umma ke aikatawa ta isa Allah maɗaukin sarki ya ɗauke ruwan saman shi. Albarkacinsu aka yin shuka, kuma shukar take fitowa kuma a amfana, mutane su samu abinci, dabbobinsu su ma su samu yabanya. Albarkacin masu istighfari. Duk irin yadda aka gan duniya ta rikicin nan da fitintinu da annoba da yaƙoƙi da tashe-tashe hankula, duk tare da haka istighfari ta yi aiki. Da babu istighfarin da bala'in ya fi haka. Don haka in ba godewa masu istighfarin nan waɗanda suka ɗauki istighfari a matsayin wajibi a haƙƙinsu, ta in ba gode musu ba, bai kamata a zage su ba. Kuma ko an ƙi su ko an zage su, ana ci cikin arzikinsu ba sani ba. Amma akwai ranar da Ubangiji subhanahu wata'ala zai buɗa, kowa zai gani. Wallahu ghafurun halim. Allah mai gafara ne, mai jinkirin ukuba ga bayansa. Na.
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم، وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم، وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. Allah tabaraka ta'ala ce lilladhina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Wannan kuma hukuncin ila'i ne. Lilladhina yuluna min nisa'ihim, Allah tabaraka ta'ala ya ce na ga waɗanda suke rantsuwa daga matekinsu, la yahlifuna Allah yujami'uhunna, wanda suke rantsuwa akan cewa za su ƙyale matekinsu, ba za su ƙara saduwa da su ba. To idan mutum ya yi wannan rantsuwa, ya zama mulin kenan. Mutum yana zaune da ainihin matarsa ko kuma matan shi, shi kenan watakila ko sun ɓata mishi rai ne, ko kuma haka kawai sai ya rantse ya ce to shi ba zai ƙara, ya rantse da Allah ba zai ƙara saduwa da wata daga cikinsu ba. To na gare su tarabbusu arba'ati ashhur, wato shuraro ko kuma jira na tsawon wata 4. Fa in fa'u, idan suka dawo kafin wata hudun nan, Aradu rujua ila aljima'i ba'da al-yamin, wato idan suka nemi komowa zuwa ga tarawa da iyalansu bayan rantsuwar da suka yi, to fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Idan mutum ya rantse da cewa ya ƙaurace wa matarsa ba zai sadu da ita ba, to shi kenan sai a shiga lissafin kwanuka. An gani? Idan ya yi wata ɗaya ya komo ya riƙa tarawa da ita, to kagan a nan ya karya rantsuwa kenan, sai ya fidda kafara. To idan misali sai wata 4, wata hudun nan suka cika kuma bai sadu da ita ba, to tamkar ya sake ta. An gane ko? To shine lillazina yuluna min nisa'ihim, na ga waɗanda wato suka yi rantsuwa dangane da ainihin matakinsu cewa ba za su ƙara tarawa da su ba, tarabbusu arba'ati ashhur, wato jira na tsawon wata 4. Idan ta jira har tsawon wata 4 bai komo ya wato ya fidda kafara ya karya rantsuwan shi ya tara da ita ba, to a nan alkali zai iya sakinta a matsayin ya rabu da ita ne. Fa in fa'u, idan suka komo bayan rantsuwarsu suka fitar da kafara, fa inna Allaha ghafurun, Allah mai gafara ne, rahimun, mai jin kai da su. Ghafurun lahum, mai gafarta musu ne, ma atahu, abin da suka zai ke masa, min darar mar'ati bil halifi, na cutar da matarsu da suka yi da rantsuwar da suka yi akan cewa ba za su tara da ita ba, alhali kuwa ita halalce a gare su, kaga sun cutar da ita tsawon watanni. Rahimun, mai jin kai, bihim, da su, idza aradu al-auda, idan suka nemi su komo, ya tuna bil kafarati, sai su zo da ainihin kafara faqat kadai. Wannan yana daga ainihin rahamar Ubangiji. Wa tahillu lahum azwajuhum, sai matakin su dawo su halitta a gare su. Man aqsama annahu la yujami'u imra'atahu, duk namijin da ya rantsa cewa ba zai ƙara tara da matarsa ba muddatar duniya ce har tsawon rayuwar duniya baki ɗaya, yuqafu arba'atu ashhur. Ya ce tsawon rayuwar duniya ko, to shikenan alƙali ko sarki zai ce to mun ji, inda ya wata 4 sai a ce to shikenan sauran rayuwar duniya gaba ɗaya an bar maka ita. Shari'a ta ɗauki wata 4, wata hudun nan da kai baka tara da ita ba ka sake ta. Ai ga mutum da ya ce ya saki matar shi saki 1000 ko, sai alƙali ya ce to an kama uku, sauran an bar maka shi, ka yi ado da su. An gane? Wa in azamu talaqa, Allah tabaraka ta'ala ce idan kuma suka ɗarmi niyyar saki, in ya zamana niyyar saki ne suka ɗarma akan wannan rantsuwar da suka yi cewa ba za su ƙara tara da ita ba, ashe kuma saki suke nufi, amma kuma ba su furta ainihin saki ba. An gane ko? Fa inna Allaha sami'un, to shi fa Allah tabaraka ta'ala mai ji ne li aqwalihim, ga ainihin faɗin su, alimun bi azmihim, Allah madaukin sarki masani ne da ainihin niyyar su da suka kudurta a cikin zuciyarsu, duk da ba su gaya wa kowa ba, Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsu. Laysa ba'da tarabbusi ma zukira illa al-fai'a, bayan shuraren wata hudun nan da aka ambata babu wani abu sai ɗayan abu biyu, ko a yi fai'u shine a dawo a fitar da kafara a ci gaba da ainihin tara da macen in ba nufin sakinta ake yi ba, ko kuma awi talaqi, ko kuma saki kawai.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله سميع حكيم.
عزيز.
والله عزيز حكيم.
والمطلقات يتربصن ثلاثة قروء. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Allah tabaraka ta'ala ce wal mutallaqatu, su da mateki waɗanda aka sake su, matekin da mazajen suka sake su, ya tarabbasna, ma'ana saki wanda yake koma bayan uku kenan. Ya tarabbasna bi anfusihinna, wato wajibi ne su yi shuraru da ainihin kawunansu, ma'ana su kame anin nikahi daga auren wani namiji, salasata ƙuru'in, har tsawon ƙur'i guda huɗu. Wato ƙur'un nan malaman fiqhu sun yi saɓani a kansa, amma saɓaninsu ba mai cutarwa ba ne. Wasu ka ce shi salasatu ƙuru'in nan ainihin tsarkin ne ake nufi guda uku, wasu ka ce haila guda uku shi ake nufi da ainihin ƙuru. Tamdimin hin talaq, wato ainihin ƙur'i guda uku da zai shuɗe tun daga lokacin da miji ya sake ta, idza hadat wa tahurat, idan ta ga al'ada kuma sai ta samu tsarki. To kaga Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu shi a nan salasatu quru ainihin tsarkin ne ya fassara ainihin qur'in da shi. Yace idza hadat wa tahurat, idan ta yi haila sai ta samu tsarki, ɗaya kenan. Wa hadat wa tahurat, ta sake haila ta samu tsarki. Wa hadat wa tahurat, ta sake yin haila ta samu tsarki. Hazihi salasatu quru, shehi ya ce wa'annan su ne quru guda uku da Allah ya tarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Shine malamai suka ce wato tsarki uku tsakankanin jini huɗu, an gane? Ma baina damaini wato tuhuran, tsakanin jini ɗaya, wato in ta yi jini ɗaya jinin ya yanke, shi kenan ta samu tsarki zuwa lokacin da za ta sake yin jini na biyu. Kaga tsakanin jini na farko da jini na biyu tsarki guda ko? Sannan daga jini na biyu kuma tsakaninsa zuwa jini na uku kaga tsarki biyu ko? Tsakanin jini na uku zuwa jini na huɗu tsarki uku, an gane? To amma tsarki guda uku ne ake buƙata. Allah tabaraka ta'ala ya ce wala yahillu lahunna, bayya halitta a gare su su mataki, an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna, wato su ɓoye abin da Allah maɗaukin sarki ya halitta a cikin mahaifin nan su. Ma'ana ko da Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara namiji ya saki matarsa, shikenan idan ta kasance tana ɗauke da wani abu a cikin cikinta na wato ainihin juna, to bai kamata ba ta ɓoye wannan abu, ta ƙi giyawa mijinta ko kuma ta ƙi faɗawa mutane. An gane? Minal waladi, na daga ainihin ɗa, awul haidi ko kuma haila. Shi dai a sunnance dama aka ce shi namiji idan ya tashi sakin matarsa, wato kar ya sake ta sai bayan ta wato ta yi al'ada, ta samu tsarki, sannan ya sake ta a cikin tsarkin. To amma da yake wani lokaci abin yakan zauwa cikin hushi, cikin tashin hankali, wal iyazu billahi, sai kaga sakin ya afku a cikin kowane lokaci ma. Irin yadda ya faru ga Sayyidina Abdullahi dan Sayyidina Umar, ya saki matar shi tana cikin jinin al'ada. Sayyidina Umar babansa ya je ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce ka je ka umurce shi ya dawo da ita. Kenan ya nuna bai kamata ya saki matar shi a cikin haila ba. To amma fa malumma suka ce umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba sai na Umar cewa ya umurci dan shi ya komo da matar shi, ba yana nufin cewa sakin nan bai abku ba ne, a'a ya abku. Annabi dai yayi haka ne dan ya sanar da al'ummar shi cewa ba a son saki a cikin irin wannan yanayin na haila, amma sakin da ya riga ya abku. To Allah tabaraka ta'ala ce wala yahillu lahunna, bai halitta a gare su wasu mataki an yaktumna su ɓoye ma khalaqa Allah, abin da Allah madaukakin sarki ya riga ya halitta fi arhamihinna a cikin mahaifin nan su, minal waladi na daga da awil haidi ko kuma haila, in suna cikin kwanukan haila su gaya wa mijinsu.
In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in har matekin sun kasance sun yi imani da Allah kuma sun yi imani da ranan tashin alkiyama, ranan ƙarshe, cewa Allah maɗaukin sarki zai tashi bayi kuma ya hukunta su da abin da suka aikata. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna. Allah tabaraka ta'ala ce kuma mazajen su da suka sake su ahaqqu, su ne suka fi cancanta bi raddihinna, da kome da su yi kome da su, su dawo da su idan sakin nan koma bayan saki uku ne. Matukar bai wuce saki ɗaya ko biyu ba, mazajensu waɗanda su ne suka sake su, su suka fi cancanta su dawo da su a matsayin aure. Fi zalika, cikin wannan, fi zamanin tarabbusi, cikin kwanukan da mace za ta yi tana jiran ta yi idda ta ƙare. To lalle idan har mijinta da ya sake ta ya nemi ya yi kome da ita, kar macen ta ƙiya, kar kuma iyayenta su hana, domin shi ne ya fi cancanta ya dawo da ita. Kar su ce a'a, shi kenan zaman su ya ƙare, wani namiji kawai ake jira yanzu, in ta ƙare idda kawai wani arme ta. Sai da in ya zamana akwai wata cutarwa gagarumi da yake mata, wannan kuma za su iya gaya mishi, yanzu ka komo kana neman a dawo maka da matarka, ta ce kana mata kaza, kana kaza, kana kaza, kana kaza, sai a ji me zai faɗa. Sannan kuma ana iya sulhuntawa a ga ko ya canza hali. Amma shi miji wanda ya saki matar shi saki raji'i, shi ya fi cancanta ya dawo da matarsa, ba a kashe arman a ce dole sai wani namiji ba. In aradu islaha, in fa suna nufin, ma'ana in suna son gyara, ba wai mijin da matan kaɗai ake nufi, har da mijin da matar da iyayen mijin da iyayen matan duka su ne a nan gaba ɗaya aka ce in aradu islaha, in suna son gyara fa, to mijin shi, mazajen su ya fi kamata, su suka fi cancanta su yi kome da ainihin matakinsu. In aradu islaha, in suna nufin gyara, bainahuma, tsakankaninsu, la diraral mar'ati, wato in ba suna nufin su cutar da ainihin matan ba. Wa huwa tahridun ala qasdihi, wato wannan kuma ainihin wato kwaɗaitarwa ne ala qasdihi, akan a nufi gyara. Walahunna, Allah tabaraka ta'ala ce kuma na ga ainihin su mataki alal azwaji, akan wato mazajensu, mislul ladhi alaihinna, irin abin da ya wajabta a burbushinsu. Ba kullum ana cewa mace ta yi biyayya ga miji, ta kyautata ma miji, ta yi haƙuri da miji, ta bi umarnin miji, ta girmama miji. To su ma matan lahunna mislul ladhi alaihinna, wa'annan dokokin da aka aza musu na su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, ka su yi kaza, ka su yi kaza, lahunna mislul ladhi alaihinna, su ma suna da irin wannan abin da ake ba su umarnin su yi wa mazajen su na kyautatawa. Su ma mazajen an umarce su, su ma su yi irin wannan kyautatawa ga ainihin mata. Ba an ce a'a, mata ta riƙa girmama miji kaɗai, a mashi miji kullum yana hankaɗanta da mari, wannan ba shari'a ba ta yarda da wannan ba. Ita tana girmama shi, tana mishi magana mai daɗi, shi kuma yana zaginta, yana cin zarafinta, ba haka shari'a ta ce ba. Shi yasa Allah ya ce lahunna mislu allazi alaihinna, duk abin da kaji an ce matarka ta yi maka na alkhairi, na kyautatawa da girmamawa, to ita ma an umarce ka kai namiji ka yi mata irin wannan. An gane? An umarce ka kai ma ka yi mata haka, kai ma ka girmama ta, kai ma ka girmama iyayenta, kai ma ka ga mutuncinta, ka ga alfarmanta, ka kyautata mata abin da ya kamata ka yi mata, kai wato ka yi mata fiye da ma abin da shari'a ta wajabta, saboda akwai haƙoƙi na shari'a ai. Akwai abubuwan da misali ciyarwa, shayarwa da suturtawa, wannan haƙoƙi ne na shari'a, da kula da ainihin addininta da lafiyarta. To akwai wasu abubuwa kuma wanda shari'a bata ɗora maka ba, kyautatawa ne. Ko matarka za ta je gidan sabga, yana da kyau in kana da hali ka bata kuɗin a daidaita. Ba wajibi ba ne akan ka haka aiko, amma ka bata, ka kyautata mata, ka ƙara gyara ainihin zamantakewarka da ita. Maimakon ta je tana zufa, ƙafafuna ciwo, in ka zo da dare kace za ka kusance ta, ta ce wallahi ba lafiya. Har in ka biya mata a daidaita ta je lafiya ta dawo lafiya, ba kanka ka gyara ma ba ko? Sa'an nan In ka ɗaukar mata ainihin 'yar aiki da za ta riƙa taya ta aiki, ta rage mata wahala, to ai kaga kyautatawa ne. To shine walahunna mislu allazi alaihinna. Su matakin nafa su ma suna da na daga haƙƙi akan mazajensu mislu allazi alaihinna, irin abin da aka aza musu na kyautatawa da girmamawa da biyayya da isani da takrimi, su ma suna da irin wannan haƙƙi akan mazajensu. Kar mazaje su naɗa kansu kamar alloli, su ce dole mace ta yi biyayya, amma a'a, su kuma dole su musguna. Shari'a ba ta yarda da wannan ba. Dan idan musgunawa ya zamanto shine halin miji, kullum yana musgunawa, yana musgunawa, yana musgunawa, shari'a takan kai inda kuma za ta iya raba wannan armin ma, sai a raba ka da macen in ta ce ba ta iya ci gaba da zama tare da kai saboda kana mata kaza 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 shekara kaza, kuma tayi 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 baka canza hali ba. A wannan lokacin in mace ta ƙika a wannan halin, ta ce ita kawai ba ta buƙatan aurenka, to a cikin wannan yanayin fa shari'a ba za ta umurce ta cewa dole ta dawo maka da sadaki ba. Ko da wata 6 kaɗai kuka yi da ita, in dai har musguna mata kake ta yi har ta kai inda ta gaza haƙuri, in ta ƙi arman, ba wani sadakin da za ta dawo maka da ita. Kar ka ce a to tun da ke kika ƙi ni, dole ai shari'a ta ce a bani, a maido min sadaki na. Wato waɗanda shari'a take umarnin cewa su dawo wa mazaje da ainihin sadaki, waɗanda sun ƙi mazajen ne kawai ba tare da laifin mazan ba. An gane? Wata mata ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta ce ya Rasulullahi, wato sahabin kawani ba zan iya ci gaba da zaman aure tare da shi ba. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kin ga wani abun ki ne tare da shi? Ta ce wallahi ko ɗaya babu, mutumin kirki ne. Ta faɗi halayen shi yadda ka sani nan, wallahi mutumin kirki ne, sai dai kawai wallahi ban iyawa ya Rasulullahi, wallahi ba na son shi. Ka ai ta faɗi gaskiya ko? Ta ce mijin fa bai mata laifin komai ba, mutumin kirki ne, amma armin ne kawai gaskiya tana son a sauke mata. Sai annabi ya ce to ai ya baki garka a matsayin sadaki, kina iya maida mishi garkar shi? Sai ta ce eh, tana iya. Sai annabi ya ce to maida mishi garkar shi. Kaga a nan sai aka raba armin ta hanyar khul'i. Amma ba a'a, mutum na musgunawa mace, ya uzura mata, ya azzabe ta, ya gallabe ta, ta rasa yadda za ta yi, ta kai inda haƙurinta ya ƙare, ta ce kai ita ta fasa arman. Aka zo za a raba arman, ka ce a maido maka sadakinka, babu. Saboda tana yawa ai ƙarshen ta kai ka kusa tara mata tension ma ai. Walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, su ma matakin fa na gare su na daga kyautatawa da girmamawa da mutuntawa, mislu allazi alaihinna, irin abin da aka dora musu su yi wa mazajensu. Lil mar'ati haqqun ala rajuli, mace ita ma tana da haƙƙi akan miji, darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Amma Allah madaukakin sarki ya ce to su mazaje dai, amma su mazaje lahu, wato walirrijali alaihinna daraja, su mazaje suna da ainihin fifiko bulbushin mata. Kar mata su zo suna kokowa na wato daidaito tsakaninsu da maza, su ce to ai su ma daidai da ainihin maza suke, duk abin da namiji zai yi su ma za su iya yin. Wannan zalunci ne, kuma kansu suka zalunta ba kowa ba. Allah maɗaukin sarki ai tuntuni ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i ko? Mazaje su ne tsayayyu akan mata. Yanzu in aka ce mazaje suna da ƙarin daraja bulbushin mata, duk da matan ai an faɗi darajar su ma suna da go, tana an ce su ma suna da haƙƙoƙi akan mazajensu, kaga an ba su haƙƙinsu, amma sai aka ce mazaje fa suna da ƙarin daraja a kansu. To mata su yi haƙuri in sun ji haka, kar su ce to shi Ubangiji ya aka yi ya nuna mana bambanci, ba bambanci ya nuna muku ba. Misali, mace duk irin kasuwancin da take, duk irin kuɗin da take kamawa, idan mijinta ya kawo mata kayan abinci, in babu aron maji na ƙadago, sai ta tura yaro, je kaka ce babanka ba sai aron maji ba. Haka ne? To ita a nan ba ta ganin cewa namiji an ɗora mishi yauni wanda da ita aka ɗorawa ba za ta iya ba. Tunda ai ita ma tana da kuɗin, me yasa ba za ta iya fita ƙadagon mijin bai sana ba ta je ta ce a sayo, amma sai ta ce a kawo. Tana da kuɗin.
Kai radda ta kakare ma babu abin da za a ce a gidan. In ka buga ka buga, kai namiji ka ce kai lamarin fa yau ya za a yi, sai ta ce akwai ɗan kuɗi a nan, kana son a baka ramce? In ta san kai mai taurin bashi ne, sai ta ce kuɗin ba ma nata ba ne, na wata makwabciya ne ta kawo ajiya. Wai saboda ai kaga ba za ka kibiya ba tunda ba nata ba ne. In kuma bata ma yi amfani da wannan salon ba, ka san cewa kuɗin ta ne tunda ka san tana kasuwanci, amma kawai shi kenan sai ta ce a baka ramce, daman rana kaza ai ina bin ka bashin kaza. Kuma abun nan da ta baka bashi, abinci ka siya kuma tare kuka ci, ba haka ba ne? Kai baka ganin misali mata yanzu, mata in suna abubuwa na saidawa a cikin gida, wani dan wake, wani awara, wani abun nan, in suka yi za su ce ma 'ya'yansu ku je wajen baban ku ce an ida awara. Haka ne? Na nawa nawa za a ba ku? Su ba ɗiyansu ba ne? To yaran in suka zo, baba wai an ida awara, na nawa nawa? In ka ce na 20 20, in suka ida ba, sai uwayen masu yin zai ce mu kuma na nawa nawa za mu ɗauka?
Kuma
har mai yin oh to kai ka ce a ba yara na 20 20, ka ce uwaye zuma 20, dole sai 40 40 ko 50 50, kuma kai za ka biya, kuma nata ne. To waɗannan nauye-nauye da mazaje ke ɗauka shi ne ƙarin darajarsu akan mata, wanda da matan za a bari da wannan abin ba za su iya ba. Yanzu misali cikin radio za ku yi ji ana yayatawa, duk da abu ne mai kyau, tana yiwa suna faɗin haka ne don a ji tausayin mata ko kuma a taimaka musu, amma sukan mancewa wani lokaci su masu tallatawa. Za ka ji ana cewa, sai ka ji mace tana, ko kuma irin yan projen nan suna cewa wallahi mun gamu da wata mace bai wa Allah abin tausayi, wallahi sai da muka mata kuka, mijinta ya mutu ya bar mata 'ya'ya guda uku, wallahi tana ta ɗawainiya, tana fama da wannan yaran, wallahi tana wahalce. Mijin da bai mutu ba, da ita ɗin da yaran a wuyan wa suke? Me yasa ba ganin cewa shi wahala yake sha? Ka gani? Me yasa ba ganin cewa wahala yake sha? Sai ga shi kaman dole ne, kaman jaki ne, dole kawai ya sha wannan wahala ba komai. Amma ita mace ɗa guda ɗaya ma aka ɗan bar mata, shi kenan matsala ne. Ko kar ka ce kai ce bai Allah tana shan wahala, yara uku aka bari a hannunta, tana ta fama. Ka gani? To wannan to ka gani ko shi uba ba ko ba za a ga cewa shi ɗin fa yana kwashe da yauni. Tunda za ga mutum da mata biyu, mata uku, mata huɗu, yara sun kai 30 misali, shi kaɗai ke tajiya yana fama, ba za a taɓa cewa wani abu ba. Amma mace ɗaya in aka ɗan ganta da wani yauni kaɗan, sai a riƙa tausaya mata ana abin nan. Wai ba muna cewa don me ake tausayawa ba ne, to amma a san cewa wannan shine dalilin da mazajen Allah maɗaukin sarki yake suna da ƙarin daraja akan mata. Ko walin rijali alaihin na daraja wallahu azizun hakim. Allah mabuwayi ne, hakimin kuma mai hikima. Abin da yasa Allah maɗaukin sarki ya zo da sunan shi al-aziz, mabuwayi maɗaukaki, saboda ai an ce walin rijali alaihin na daraja, mazaje suna da ƙarin daraja akan mata. A kan mazaje su gafa su sun buwaya, kar mazaje su ga sun buwaya sun gagara sun fi kowa, sai Allah maɗaukin sarki ya nuna musu cewa shi fa yana sama da kowa, azizu, shi mabuwayi ne. Kaman can da yake cewa fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila inna Allah kana aliyan kabira. Ko da Allah maɗaukin sarki ya shimfiɗa irin yadda ya kamata mata su yi biyayya ga ainihin mazajensu, sai ya ce to amma ku mazaje in kuka yi sa'a matan ku suna muku biyayya yadda ake so, duk abin da kuka ce su yi suna yi, abin da kuka ce su bari suna bari, to fala tabghu alaihinna sabila, kar ku nemi hanyar da za ku riƙa musguna musu saboda haƙurin su da biyayyar su da tsoron Allah da suke ji, ku ta musguna musu kuna uzura musu. Allah ya ce kar ku yi haka. An gane? Dan in kuna ji da cewa ku mazaje ne, kuma an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa fa inna Allah kana aliyan. In ku madaukaka ne to Allah shine maɗaukaki sama da ku. In ku masu girma ne kabira, Allah shine mai girma. Shine a nan ma Allah ya ce wato walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, ko bil ma'ruf, walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Su ma matekin suna da haƙoƙi daidai da irin abin da aka aza musu Game da ainihin mazajensu na kyautatawa, su ma mazajen an umarce su su kyautatawa ainihin matakinsu. Walil rijali alaihin na daraja, amma mazaje suna da ƙarin daraja, fadila fil haqqi, suna da ƙarin falala da daraja wato a cikin gaskiya, min wujubi ta'atihinna, na wajibcin mata su yi biyayya lahum a gare su. Ai kaga saboda ladabi irin na shari'a sai aka ce mace ta kyautatawa mijinta, aka ce shi ma miji ya kyautatawa matar shi. Aka ce mace ta girmama mijinta, aka ce shi ma ya girmama matar shi. Aka ce mace ta yi biyayya ga mijinta, amma ba ce miji ya yi biyayya ga mata ba. An gane ko? Saboda in an dawo da cewa duk abin da aka umarce ta ta yi ma mijinta, shi ma an ce ya mata irin haka, har biyayya shi ma an ce ya biyayya a gare ta, to ai shikenan ragaman jagoranci kuma ya sukuce a hannun shi kenan. To in ita an ce ta yi biyayya a gare shi ma an ce ya mata biyayya, to ai kaga za a samu tanazu'i kenan. In za ta fita zuwa wani wuri ta nemi izini, kai ma za ta fita, in za ka fita in baka nemi izini ba sai ta tare ƙofa. Ina za ka? In ka ce wuri kaza, ta ce ba ka gaya mu, ka san ko ina buƙatan zaman ka a cikin gida, to ni ban baka izini ba. To ai kaga an zan mijin kanta ce kenan. Lima saquhu min al-mahri wal infaq. Allah madaukin sarki ya faɗi abin da ya sa namiji ya samu ƙarin daraja akan mata, ya ce saboda abin da suka kora na ainihin sadaki zuwa gare su, zuwa ga mata. Gidan iyayen matar ko da miliyarniyar ne ake cewa miliyardar ne, dole kai da kake son iyarsu kai za ka nemi sadakin. In ba su suka uban ya tausaya maka ya dan baka wani abu ya je ka yi jari da shi, ka dan daiwo a ciki ka biya sadaki ba, kai ka sani in dako za ka yi, dole kai za ka nemi sadakin. Ga gidansu cike da arziki, amma kuma za ka kawo musu ƙarin arziki a gida ko. To wannan shi ne tun daga nan kake gina ainihin daraja da fifikonka akan macen ko. Me yasa ita ba ce ta kawo maka ba? Tunda a gidansu akwai, kai aka ce ka kai ko. To anan kuma an yi amfani da lima saquhu saboda abin da suka kora, domin asalin wato shi manzo sallallahu alaihi balarabe ne, kuma galibin sahabbai da suke kewaye da shi larabawa ne, raƙumma ne suke yin sadaki da shi a lokacin, saboda raƙumma suke korowa. Wal infaq, kuma saboda abin da aka azawa mazaje na ciyarwa, kamar da na yi magana ɗazu, duk irin yadda mace ta kai ga ainihin arziki, in ta ga dama ne so ɗai a cikin wata ta ce ta ɗan baka wani abu, shikenan, abin da ta baka shikenan. Amma in ba haka ba, kawai kai ne dai zaka ciyar, kuma ciyarwar shi ne darajar ka fa. Kakka kuskura wannan ciyarwar ya kubuce maka, saboda gaza ciyar da mace yana daga cikin asbab da suke ba alkali izini mai raba arma. Idan miji ya talauce, ko da da mai kuɗi ne ya talauce, shikenan ya zamanto ci da sha ɗin ya gagara, abin ya ci tura ya tsananta, wal iyaz billah. Macen tun tana haƙuri har haƙurinta ya ƙare, tana da ‘yancin ta je wajen alƙali ta kai kokenta. To kuma alƙali shari'a ta ba shi dama a wannan lokacin ko ta sa wa'adin to zuwa lokaci kaza, ko alƙali ya sa wa'adi zuwa lokaci kaza, ku je ku dawo zan tambaye ki in al'amarin ya warware, in kuma bai warware shi kenan. Amma fa sai idan macen ita ce ta kuntatu da haka, in ita ce ta ga ba za ta iya ba, ba wai an ce a alƙalai ko kuma sarakuna su riƙa shiga cikin gidaje suna binciken mutane, a'a. Wannan ana maganan cewa idan lamarin ya ci tura har macen ta kai ta gaza haƙurin, sai ta kai ƙara wajen alƙali, to nan ne aka ba alƙali daman wato ya raba arman idan abin ya gagara. In kuma macen ta ce za ta iya ci gaba da zama da shi haka, ba komai. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne fi mulkihi a cikin mulkinsa, hakimun mai hikma fi ma dabbarahu li khalqihi, cikin abin da ya tsarawa bayinsa. Amara Allah Tabaraka wa ta'ala, Ubangiji madaukin sarki mai yawan albarka ya yi umarni bi husnil ishrati, da kyautata zamantakewa ma nisa'i tare da mata. Yaqulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah mai tsira da aminci yana cewa innahu la khaira fin nisa'i wa la sabra anhunna. Su da mata alkhairin su yana da karamci, amma kuma babu haƙuri, ba iya haƙura da su, dole ne. Ai kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya riga ya nuna mana yanda sha'anin su fito nan da ya ce la khaira fihinna, kamar da wani malami ya ce la khaira fihinna wala budda minhunna, babu alkhairi tare da su kuma ba makawa dole sai tare da su. Ba ana nufin babu alkhairi kwata kwata ba ne, saboda in ka kore alkhairi ga barin mata gaba ɗaya, to mahaifiyarka fa ta ma mace ce ai, ko kai ma diyarka ai mace ce, kana da yayyu, kana da kannu mata. To ba haka ake nufi ba cewa ba su da alkhairi kwata kwata, wai alkhairin su kaɗan ne. An gane ko? Alkhairin su kaɗan ne. Shi ma wannan ai magana akan abin da yake alghalibu mai yawa mafi rinjaye. Amma ba haka ba, ai a cikin mata ma akwai wanda sun fi mazaje da yawa ma. Akwai matan da in an ɗora su a sikeli mazaje da yawa ba za su iya nauyayen su ba. Ko cikin matan fa akwai sai da Khadija, uwar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai sai da Fatima yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai sai da Aisha, akwai sauran matan manzo Allah ummahatul mu'minin. Ko to kai ka ga ɗaya da a cikin su babu. To a kowane zamani kuma akwai mata da yawa wanda suke wato masu alkhairi, musamman ai musulunci shine alkhairin. Duk macen da ta rungumi musulunci kuma ta yi imani da Allah, ta rungumi da'a ta Allah tabaraka ta'ala, to ai ta rungumi alkhairi. Yawwa, amma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da wannan uslubi ne saboda dai ya tausasa zukatan maza cewa to duk abin da zaka gani na matsala tare da ainihin matanka ka yi haƙuri. Eh, haka dama Allah maɗaukin sarki ya su. La khaira fi nisa'i, babu alkhairi mai yawa cikin mata, wala sabra anhunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma babu daman haƙura fa a ce ba kawai shikenan na haƙura da su. In ka haƙura ma ka hankuro ka dawo. Ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dinin azhaba bi lubbi ar-rajuli alhazimi min ihdakunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wa matansa, ma ra'aitu, ya ce tunda nake ban taba gani ba, min naqisati aqlin, masu rigaggun hankula, wa dinin, masu rigaggen addini, addinin su bai cika ba, hankalin su bai cika ba, azhaba bi lubbir rajuli, amma kuma wanda suke ƙwace hankalin namiji, alhazimi, mai himma, mai ƙoƙari cikin ibada, min ihdakunna, ban taba ga mutumin da ya sifantu da irin wannan kamar kuma ka. Sallallahu alaihi wa sallam. Izan Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu da yake tafsirin sa muke karantawa, saboda ƴan uwa za su riƙa ji, to ko da yake ƴan uwa na cikin gida na san ba mamaki in ina karanta tafsiri kuma na ce shehi ya ce, wannan babu mamaki. Amma akwai mutane da yawa da na sha jin zargi hatta gidajen radio suka ce shi wannan bai da magana kullum sai da ya ce shehi shehi shehi. Wai hakki a suke ni ba na karatun hadisi, ban karanta aya sai dai ce shehi ya ce. To ai san ce shehi ya ce ba, misali ba maza ba malikiya muke yi ba. Ko a cikin mu aka tambaye shi a nan cewa zai shi ba maliki ne, shi ma maliki annabi ne? Ba annabi ba ne. Amma wai wa'ansu fahimtoci ne da yayi ƙarƙashin ayoyi da hadisai, sai ya tafi da rayuwar shi akan wannan. Sai muka ce mun gamsu da wannan fahimtar tashi, muka ce mu ma duk abin da Maliku ya yarda da shi mun yarda da shi a addinance. Duk abin da Maliku ya ce karahiya ne ko haram ne ko mubahi ne ko ja'izi ne, mun yarda da shi. Ashe Maliku ya zama hujja tsakaninmu da Ubangiji kenan ko? To ai Maliku tsakaninmu da shi akwai nisa, kuma akwai wanda suke mana tarjama kuma tsakaninmu da Maliku irin su shehi ai ko? Ko yawwa. To kenan kamar yadda mai tafsiri wanda yake tafsirin Sawi, za ka ji in ya karanta aya, in ya zo wajen fasara sai ya ce akan wannan aya Imamu Sawi ya ce kaza. Ai kaga aya ba maganar Sawi ba ne, maganar Allah ce. Amma Sawi zai maka fassara ne ai, kuma dole ka ce shi ya ce ai, tunda kai baka san, baka da wannan ilimin. Yo in ba Allah ya sa su shehi sun rubuta wannan tafsirin, mu mun isa mu tsaya mu ce za mu fassara littafin Allah? Yanzu ma ai ƙoƙari muke muna dabar dabar, muna fatan Allah ya sa mun dan gano wani abu daga abin da suka rubuta din. Dan haka nace shehi ya ce ashiruhunna, ku yi zamantakewa kyakkyawa tare da mata, wa shawiruhunna, kuma ku riƙa musu shawara, kuna neman su shawara sai su ji daɗi. In kuna shawartar su sai su ji daɗi. Wato an ce ta'atun nisa'i nadama, biyayya ga mata nadama ne. Amma ba yana nufin cewa duk abin da za ka yi kuma kada ka shawarci matarka kwata-kwata. A'a, ka shawarce ta dan ka jabbara zuciyarta ta ji daɗi, ta san ka ɗauke ta mutum, ka ɗauke ta da mutunci.
In dai abin da yake bukatan shawara ne, ina son yi kaza, me ka gani? In Allah ya sa ta yi muwafaka, ta ba da shawara mai kyau wanda hankalinka na namiji ma kai ma kana ganin haka din ya kamata dama, alhamdulillah, in kai aiki da wannan abun sai ta ji daɗi. Ita ba ta san dama kai din kanka ka mata shawara haka tunaninka yake, sai ta ji daɗi, ta ce mai gidan na wallahi mutum ne mai sauƙin kai, kaga ya shawarce ni kuma ya bi shawara ta. In kuma ta ba da shawara wanda yake kai kana ganin ba haka ya dace ba, sai ka ce to insha Allah zan yi nazari. Kaga har yanzu baka kwabe ta kace baki da hankali, baka da a'a, kace zaka yi nazari. To in ta ga sabanin abin da ta baka na shawara, ba za ta ce kuma dan me ba, kace dama zaka yi nazari. To ka yi nazari kaga cewa sabanin haka shine daidai. An gani? Shi ya ce wa shawiruhunna, ku riƙa wa matan ku shawara li husnil ishrati, saboda ku kyautata zamantakewa. In kana shawara da matarka to zaman ku zai daɗi. Amma duk abin da zaka yi sai da ta ga kawai ka buga gaba ka yi, yana ita kawai ka jingina ta kamar kututturen icce ne kawai a cikin gida, kamar kuri ne, ba ta da amfanin komai. To wannan wani lokaci kuma ita ma shedan na iya zawwa ya mata waswasi, ita ma in za ta yi wani abin da ba dole sai ta gaya maka ba, sai ta yanke hukunci, ita ma ta ce kaza za ta yi. In ka ce ka ta yi kuma ta ce sai ta yi, kaga kenan sai a samu saɓani. Amma in kana dan shawartar ta wani lokaci, ka ɗauki abin da ta ba da shawara in yi daidai, in kuma abin bai zo daidai ba ka ce za ka yi nazari, kuma shi kenan ka yi aiki da abin da Allah maɗaukin sarki ya haskaka maka. Saboda Allah maɗaukin sarki ya ce wa shawirhum fil amr, ya ce ya Rasulullahi ka shawarci sahabbanka cikin al'amarinka da zaka zartar. Sai ya ce wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Amma in ka himmatu zaka aikata wani abu, ka dogara da Allah. Kenan shawaran nan an ce annabi ya yi shawara da sahabban shi ne dan ya daɗaɗa zuciyarsu, ba wai dole sai ya bi abin da suka kawo na shawara ne, amma za su ji daɗi, sun san ya darajanta su, ya girmama su. Amma Allah ya ce in ya tashi zartar da wani abu, to in an yi katari abin da ya fi zama daidai a haƙƙinsa saɓanin abin da sahabban suka ba da, kawai shi kenan ya buga gaba kawai ya aiki da abin da Allah ya fahimtar da shi, ya dogara da Allah tabaraka ta'ala. Amma za su ji daɗin ya girmama su. Wa khalifuhunna, ya ce kuma ku saba musu, li annahunna naqisatul uqul, domin su masu ragaggun hankula ne. Kaga ya ce ku shawarce su ko saboda ku kyautata zamantakewar ku, amma kuma ku saba musu in sun kawo shawaran da ba daidai ba, ko in sun kawo daidai kuma ba daman da za a ce ka saba musu. Ko ka ce dan uwan babanka da yake ƙauye kana son ka aika mishi buhun hatsi da buhun shinkafa, sai ta ce ka ƙara hada mai, in inda hali kai ka ɗora jika 50 a sama. Sai ka ce a tunda mace ta baka wannan shawara ka ma fasa. Alkhairi ta ɗora ka kai ko ga abin da kai kace za ka yi, sai ta ce in kana da ƙarfi fiye da haka maka yi, ta taimake ka akan sada zumunci ko. Amma in ta zo da wani abu kuma ta ce a a yau mai gida kuma yau in ka buhun shinkafa da na hatsin da kace ko da na ba da misali da ƙauye ƙauye, ashe daga can hatsin ke zuwa, ka ce za ka aika ma wani ɗan uwan babanka a ƙauye wani abu, shi kenan kace kuma za ka ɗora kuɗi a sama, sai ta ce a'a ko baka sa kuɗin ba ai ba dole sai ka aika kuɗi ba kuma. Kaga a nan sai ka saba mata, tunda kana da hali ne aiko, kana da halin ka yi, sai take son kuma ta ce kada ka yi, shikenan sai ka ce to na ji, kawai shikenan ka je ka zartar da abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la'annahunna, shehi ya ce la'annahunna naqisatul uqul, saboda su masu ragaggun hankula ne. To lokaci ba ya tafi ko? To ɗan uwa, nan da za mu ɗan takaita, sai in Allah maɗaukin sarki ya kai mu lokaci na gaba insha Allah. Da fatan wanda muka faɗi ya zan daidai, Allah ya ba mu ladansa, ya saka wa malumin da alkhairi, Allah ya ƙara wa shehunan mu kusanci da yarda. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu haske da karama, ya ƙara musu ɗaukaka da taraki, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana, albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, karanta Fatiha guda guda, kul wallahu jumla 11, salatul fatiha goma da ya gano Shaykh Abdul Razzaq radiyallahu ta'ala.
Gaishe ka ya ci kakar alƙibla alƙaulaki sashe.